Siyasa muke yi a Najeriya, makauniyar siyasa. A ce mutum ya yi aikin gwamnati, ya zo ya zama gwamna ko ya zama mataimakin shugaban ƙasa ko kuma ya taɓa yin shugaban ƙasa a can, wai a dawo ana magana wai makarantarsa. Su waɗannan da suke maganar makarantarsa, satifiket ɗinsa, suna ina ya waɗancan ayyuka? Waɗannan mutane, inda akwai doka a Najeriya, wallahi wallahi sai an kama su an tsare su kamar shekara goma goma. Yanzu a dubi mutumin da ya taɓa yin gwamna, ana magana wai takaddunsa. Mutumin ya yi aiki na shekara, wani ma ya yi ritaya, ana magana takaddun. Da suke magana takaddunsa, suna ina yi wannan aikin? Akwai azzalumai irinsu da suka yadda aka yi cuci mutanen Najeriya, yanzu ne suke mutanen kirki? Wani irin ƙasa ce muke da ita irin wannan, har a ce mutum ka yi gwamna ka gama, wai yanzu ana maganar takaddunka? Gwamna shekara 8 ko ka yi mataimakin shugaban ƙasa shekara 8, wai ana maganar takaddunka. Waɗanda suke maganar takaddun suna ina aka yi wannan aikin? Suna ina aka bari aka cuci jama'a? Saboda haka wannan ba magana gaskiya ba ce. Wannan mutane azzalumai ne, makiya ne na gaske. Muna gaya wa 'yan siyasa, manzon Allah yana cewa wa habib habib wa habibuka habibuka haunan ma, ka so masoyinka sama sama, wa giz bagizka haunan ma, ka so masoyi, ka so maƙiyinka, ka ƙi maƙiyinka sama sama, asa an yakunu habibuka yawman ma, wata rana maƙiyinka yana iya koma masoyinka. Manzon Allah ne hadisin ya ce wa habib habibuka haunan ma, ka so masoyinka sama sama, asa an ya kunu bagizika yawman ma, yana iya zama maƙiyinka wata rana. Wa agabiz bagizika yawman ma, kuma ka ƙi maƙiyinka sama sama, asa an ya kunu habibuka yawman ma, wata rana zai iya zama masoyinka. 'Yan siyasa su duba haka. Sai ga mutum gashi nan an kafa PDP da shi, ya zama gwamna a ciki, taimar riga da wando, wani wata rana ya fita ya ce wannan mutanen mutanen banza ne. Ko kuma mutum an kafa APC da shi, ta yi riga, ta wando, wata rana ya ce shi wannan ainihin wannan siyasa mutanen banza ne. Ba dan komai ba, saboda yawancin mu arewa siyasar da muke dan kanmu muke, ba dan al'umma ba. Duk mutumin da yake yin abu dan al'umma zai ƙoƙari a gina al'umma. Yanzu ku dubi 'yan takarar da muke da su a arewa, abin ba hankali, ba ƙaunar ƙasa, ba ƙaunar al'umma.